Kuma mun gode wa Allah maɗaukakin sarki da ya nuna mana yau yammacin Laraba da za mu yi karatu, muke karatu na Hallul Masail, amma yau za mu yi karatu akan alhasad wal ainu, hasada da kambun baka. Dama mun saba kowane ƙarshen wata muna karatu akan magunguna da yadda ake magance matsaloli. To shi ne wasu yan suka ga mun daɗe ba mu yi ba, suka ce to a dinga ana taɓo kowane ƙarshen watan. To satin da ya gabata da muka karanta game da matsalan hasada a cikin littafin da muke na Hallul Masail, na ce to bari mu yi karatu a kansa mu gani menene matsalolinsa a addini ga gangan jikin bil'adama. Allah ya samu wani lafiya. Kamar yadda muka abun nan, insha Allah daga wata mai zuwa, in dai ƙarshen wata ya zo na ranar karatu, to za mu duba darasin ne daga cututtuka na jiki, sai mu kamar yadda muka saba ne insha Allah. Za mu duba abubuwa guda biyu mai kama da juna, alhasad wal ainu. To hasada wal ainu shine wasu suke kiransa kambun baka, mana idan mutum ya ganka da ido zai iya jifan ka, har ake kiransa da wasu ana kiransa, wasu na kiran maita. Abun da ake kiransa kambun baka saboda wani idan ya yi magana ne, maganan yana da tasiri a jikin mutum, ko za ka gane ka je za ka gani kuma za ka gani din, kambun baka ake kiransa. Maita da kambun baka akwai shi ko babu shi? Shi ne kenan. Alal hakika a yadda takardu musulunci ya nuna, shi din ana iya yin tsafinsa, yana daga cikin ɓangaren tsafi na matsafa. Sannan shi al'ainu mutum na iya yana da shi bai sani ba. Ya tabbata a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu suka ce idan har za ka kira shi da sunan maita, to ya kuma ɓangare irin tsafi na zamani wanda zai iya shiga har ya lalata mutum jiki ko rayuwa. Ina fata na fahimta ko? To shi yasa wasu suke gani suke cewa babu maita ma gaba ɗaya, saboda ya abu zai kasance a ce wane ya ci wane, wane ya ci wane? Ba wai cin ɗin yake ba, a'a, mutane ne a gargajiyance ne aka ɗauka ko za a ci mutum, an ci zuciyarsa, an ci kafansa, an ci kaza kaza, ko ba haka ba ne? Za ka mutum ya je yana tonon guri, ya ɗauki wani abu ya sa a bakinsa, ko ba haka ba ne? To duka wannan ana yin sa ne a ɓangare ta abun nan tarfa ido, da wannan ɗin zai je akwai abun da ya binne a guri a yadda muka karanta. To cire wannan abun da yashin da wannan wanda yake ɗauke yake sa akan shine lafiyarsa, shine samun lafiyarsa. Ina fata na fahimta ko? To komai ya zo a ilimance sannan kuma a addinance. Jama'an fahimta ko? To alhasad, asali shi hasada a yadda yake, mutum ne wanda yake kematan ni'iman ga wani, kematan ni'iman da wannan mutum yake yi, to a addinance haramun ne, a likitance yana cutarwa. Don hasada kafin ta kashe mai shi wanda ake yi wa hasada, cututtuka karanci guda 20 yana sababa a jikin bil'adama a yadda muka gani. Kun ga littafin nan Al-Mujizat al-Ilaj bil Qur'an a shafi na 366, ka duba bayanai da nake gaya maka, duk wanda yake da littafin ya duba. Sannan kun ga wannan Ilajul Masi wa Surai, wannan duka suna magana akan yadda hasada take da yadda masu yake. Wannan shi ma duka akan wannan abubuwan ne, ba wai muna faɗan abubuwan da ka ba, yadda wasu suke ƙaryata su ce maka babu aljani, babu kaza, babu kaza. To a ji a yi karatu. Ina fata ana fahimta ko? Allah ya sa a dace. Wannan kenan. To qala Ibn Mas'ud yake cewa la tu'adu ni'amallahi, in ji dan Mas'ud.
Dan Mas'ud yake cewa kada ku yi wa ni'imomin Allah adawa, kada ku ƙyamaci ni'imomin Allah yadda wanda Allah ya ni'imta su da shi. Wato da yawa mutane ba su sani ba, akwai wasu cututtuka da za ka je asibiti, wallahi billahi azim ba ciwon asibiti ba ne. Shi cutar hasadan ya faɗa kan kamala, har taɓin hankali yana saka mutum, har bugun zuciya, har jinin mutum zai iya hawa. Amma wallahi sai ka ɗauka kamar kuma ba na asibiti, yanzu za mu duba ba na asibiti ne. Kuma cututtukan malamai mu'asar wanda ake rayuwa da su a yanzu, wanda suka wallafa wannan takardun, suka ce mafiya cutukan da suke damun mu a yanzu da asara da yake damun mu mafi yawa, wallahi cutar hasada ne. Don wanda yake hasadan, idan zuciyarsa ya tafasa, yana forming wani dafi a jikinsa. In ya ga kayanka ɗin, abu in ya fada a kayanka, ka ringa asara kenan. In ya fada a hannunka, hannunka ya dinga ciwo kenan. In ya fada idon mutum na iya makancewa. Akwai littafi da ake kiransa Al-Isabatu bil Aini, littafi ne sukutun aka yi, don na neme shi ma na rasa, da na zo da shi, yadda ake kamuwa da al'ainu da hasada. Suka ce ba abun da yake kawo ainu kan mun baka sai hasada yake kawo shi. Ai sai ya gani idon da yake halba. To shi yasa suka ce duk mai hasada dan ainu ne, amma ba kowane mai ainu yake za mai hasada ba. Ina fata na fahimta ko? To wallahi za mu duba takardan a karatu da za mu yi, mafi yawa wasu cututtuka da yake damun jama'a yanzu mafi yawa, wallahi za ka ga abun din ne. Kila sai aka ce masa, wa man yu'adi ni'amallahi ta'ala ya ibn Mas'udin? Suka ce, ya dan Mas'udu, wa zai yi wa ni'imomin Allah ƙiyayya ko adawa? Kala sai ce, alladhina yasuduna nasa ala ma atahumullahu min fadlihi. Su waye? Sai siffanta su, yace waɗanda suke mutane hasada akan cikin abun da Allah ya ba su daga cikin falalansa. Idan Allah ya baka daraja ko mulki ko jama'a ko wani abu, to akwai masu maka hasada. Abu da nake so mu gane a nan, ita hasadan tana da illa, tana cutarwa ne. Wasu malamai suka ce wanda yake hasadan, kafin ta samu wanda yake wa hasada, sai ya samu cututtuka kusan guda biyar shi ɗin tukun fa. Farko suka ce akwai gammun layan kadi, yana da baƙin ciki da bai dokewa, don baƙin ciki ya ganka da abu, baƙin ciki ya ganka da abu. Wannan kenan. Duk yadda ya yi ba zai rabu da wannan baƙin cikin ba. To don haka mu gane shi ɗin yana da illa. Yadda za mu duba nan gaba, idan ta faɗa a dukiya fa malam, za ka gani mutum ba zina yake yi ba, ba caca yake ba, amma ka ga dukiyarsa na karewa. Wallahi Allah, kuma abun da yake ci ya fi ƙarfin gidan, ya fi ƙarfin abun da yake ci, amma kullum ba yake ci. Suka ce kambun baka da hasada yana sa asara. Wasu suka ce inda asaran yake, wanda inda mutane ba su gane ba, idan har ya kama mutum, kana samun abu sai ka rasa ya zaka da wannan kuɗin kai, sai ka yi tunani abin da baka taɓa yin tunani ba, ka fara kashe-kashe bila adadi. Suka ce kambun baka fa in ta yawa, yadda za mu duba a can gaba, ko hasada in ta yi yawa tana rusa gida, yana kawo saɓani tsakanin mutane, ba shiri, a samu dangi gaba ɗaya babu shiri, duka za mu duba. To don haka Allah ya samu dace. A sai don Allah jama'a mu daure mu cire wannan abu a cikin zukatanmu, amma ba haka ba to mun riƙa kashe junanmu kenan da hasada. Al'ummar namu na yanzu, banda hasadar ma ba mu daina tsafe-tsafe ba. Kaga matsalar kenan, shi yasa abu yake mana yawa. Kuma hasada shi yake kawo tsafi. To shi mai hasadin da ya san wannan abun shi ma kisa ne, ba zai je kashe kuɗin sa wajen tsafi ba. To haka Allah ya sa a dace. Wa qala Muawiyah ibn Abi Sufyan, yace, laysa fi khilali shar ashaddu min al-hasad.
Ya ce babu wani abun da ke da sharri wanda ya fi tsanani kamar hasada. Wallahi, wannan fa sahabbai fa suke wannan magana. Shi yasa Annabi ce, "Iyyakum wal hasad," na hana ku yin hasada saboda yana da matsalan gaske. To shi yasa yake cewa babu abun da yake da tsananin gaske, babu sharrin da ya fi kamar mutum ya zama shi ɗin mai hasada ne, ya kashe kansa, ya lalata wasu. Suka ce li annahu yaqtulu hasada, yana kashe yinta. So shi mai yinta shi ma ya koma baya baya akan wanda yake yi wa. Don dafi in ya cinye shi, wallahi duk girman shagonsa sai ya kare. Duk mai hasada ba ko da ya ba shagonsa sai ya lalace. Wa billahi la ilaha illa huwa. Ku rubuta daga yau ku ajiye. Duk yadda yake da yalwa sai ya kare. Wannan ka ku rubuta ku ajiye. Sannan ku duba, kowa ya san jama'an da yake mu'amala da su. In mutum baya son ka, ka sani, ko da yana maka dariya, zuciya in bai da kyau zaka gane. Ina fata muna fahimta. Yace yana kashe mai shi qabla an yasila ila al-mahsud, kafin dafin ya sadu zuwa ga wanda ake wa hasadar. Suka ce auha Allah ta'ala ila Zakariya, aka ba da labari Zakariya alayhi salatu wassalam, Allah madaukakin sarki ya masa wahayi, ya ce masa, kala sai ce masa, alhasidu aduwwun li ni'mati. Ka duba fa, Allah fa yake gaya wa annabinsa Zakariya, ya ce gaya masa duk wani ɗan hasada mai kiyaya ne ga ni'imata, ni na raba ni'iman na bar, amma baya so. Akwai wanda suka kai kafirtar da wanda yake da hasada ba, saboda bai yarda da abun Allah ba. Allah ya bai ce bai yarda ba. Sannan kuma duk wanda Allah ya kawo abu ya ce bai yarda ba, to ya fita musulunci. Annabi ya kawo abu kace kai baka yarda ba, ka fita musulunci. Wasu malamai fa haka suka ce, Allah ya tsare mu. To shine yake cewa Allah yake gaya masa, me yake Allah yake nuna masa? Kada yi wa mutane ko mabiyansa hasada. Sai ya ce mutasakkilun li qada'i. Yake gaya wa Zakariya, ya ce duk mai hasada mai fushi ne da hukuncin da na hukunta, yana fushi da shi. To shi yasa ya ce gaira ra'adin bi qismati, ba yadda da rabon da na raba ba. Wannan fa Allah yake gaya wa annabinsa, allati qasamtu bainal ibadi, wanda na ba tsakanin bayina ba yadda ba. Mu duba littafin wato Abdul Farid ibn Abdurrabbihi a mujalladi na 2, shi ya kawo hakaito wannan abun a ciki. Qala Layth ibn Sa'd, Layth ibn Sa'd ya ce, balagani, labari ya riske ni, hadisin din mursal ne, anna Iblisa laqiya Nuhan, Iblisa ya haɗu da Annabi Nuhu. Faqala lahu Iblis, yake ce masa, ittaqil hasada wa shuhha. Ka duba shaidan ba yake ga Annabi Nuhu, ka kiyaye ababe guda biyu, sannan al'ummarka su kiyaye ababe guda biyu idan suna son ci gaba. Duk al'umman da ba ta kiyaye wannan abubuwa guda biyu ba, wallahi babu ci gaba. Sai an zama ɗa kwance, uwa kwance, uba kwance, kaka kwance, jika kwance. Ina fata na fahimta. To shi ne ke gaya masa, ka gaya wa kai ka kiyaye, sannan al'umma ka su kiyaye in kuna so ku ci gaba fa. Amma hayin dai ba ku son ku ci gaba, to ku ci gaba wa juna hasada, ku ci gaba da ashukku, shine koro. Wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun, haka Allah ya faɗa. Yace to ka kiyaye hasada da koro. Koro shine shi bai ci ba, balle ya baka kai maka ci. Ba abun da yake da muni kaman shi. Yanzu wani in zai abu ko yana jin yunwa, in dai wani zai ci to ba zai ci ba. Sai dai a mutu gaba ɗaya. Ko Ya ga yayi mugunta, ya ga irin abun da ba za ka ci ba, ko ba ka son barkono, sai ya ƙara barkono saboda kar ka taɓa. To ya ce to kun san illan, wato shaidan fa ya karantu ne. Shaidan da kansa ya gane hasada tana da illa. Kun san me ya ga Annabi Nuhu? Ya ce masa, fa inni hasadtul adama, ni nayi wa Annabi Adam hasada, fa kharastu min aljanna, sai Allah ya kore daga cikin aljanna. To da wannan malamai suka ce lallai ni'ima, hasada tana kore ni'ima ga jikin bil'adama, sannan tana kore mutum cikin gari da ke da ni'ima ya koma inda ba shi da ni'ima. Wallahi dan hasadan bai wasa ba sai ya koma ƙauyen su. Wallahi ni abu da sanaki muku, wallahi ba za ki istighfari ba, don na ga da yawa ne. Wallahi na ga da yawa, shi yasa nake rantsuwa ko istighfari ba zan yi ba. Malamai suka ce yadda Allah ya koro shaidan daga aljanna, ya bar aljanna guri mai nima, ya dawo duniya yana fafutuka, ce to hakan nan misalin duk dan hasada, albarka ya fita a jikinsa, sannan sai ya bar garin da ke da nima, da ke neman nima, sai ya bar wannan gari. Amma kuwa ku lura don Allah kana ku hankalta, ku yi lissafi ku gani. Ya ce to wannan da wannan nake jin maka tsoro al'ummarka, ka kiyaye hasada da koro, saboda shi hasada ga illansa. Ya ce wa shahha Adamu ala shajaratin, Annabi Adam shi kuma sai ya yi kwaɗayi, nan kuma zaka je a wata bishiya da aka hana shi, shi ma Allah ya koro shi daga aljanna ya dawo duniya. Kaga kowa kenan ga abun da ya yi. To suka ce ƙauro, shi ƙauro ko kwaɗayi yana sa mutum ya bar mutuntakan nasa ya koma inda ba mutunci. Annabi da saboda an hana shi kar ya taba, ya taba. To shi ne malam suka ce duk abun da aka hana ka, in dai zaka taba, to mutunci ka zai zube, sannan kuma zaka bar wannan ni'imar. To don haka Allah ya samu dace. Duk wannan fa ina mana matashiya ne kenan, hujjoji masu ƙarfi da matashiya, hatta annabawa ana musu gargaɗi sannan su gaya al'ummarsu. Qala al-Hasan al-Basri, Hasan al-Basri wanda kowa ya san tarihin Hasan al-Basri, mutum ne tabi'i ne wanda a gidan manzon Allah ma aka rene shi. Hasan al-Basri babban malami ne. Yace usulu sharri wa furu'ahu sitta, yace gimshigi na sharri da rashinsa guda shida ne. Gimshigi ma'ana asalin tushe na sharri, sannan bayan ya yi tushe zai yi reshe. Yace guda shida ne, saboda filan guda uku, reshen guda uku. Bari mu gani. Yace fal usulu salasatu, asalin gimshigi sharri guda uku ne. Mana duk wanda kake gani yana aikata wannan ababe guda uku, wallahi ma ka guje shi. In ka gi, to wallahi ce ya cutar da kai, sai ya cutar da kai, ko kai waye ne sai ya cutar da kai. Na farko ya ce alhasad, hasada. Shi yasa wasa da cewa idlubu hawaij duniya bil khitman, ku nemi ababen duniya da ɓuya. In ka san mutum yana maka hasada, kar ka bayyana masa abin da kake samu, ka nuna masa ba ka samu, zai fi jin daɗi saboda ya ƙara mutuwa. Idan kuma kana nan daram dam dam, ka nuna masa saboda ya ƙara cin bacin rai. Ba baya so ba, nuna mai, yayi wani ga abin da na samu, amma ka yawaita addu'o'i, wallahi ba abu da zai maka. Duk za mu duba abin da ya sa hasadan mu take kama mu, ba ma addu'o'i, ba askar, babu, ba karanta Qur'ani. To ai dole abun ya sami ka ai. Wannan kenan. Yace na biyu, wal hirsu, mutum mai kwaɗayi. In dai mutum yana nuna kwaɗayinsa a fili ba kunya, zai cire rigan kunya, kwaɗayi dare kawai.
To wannan kar maka aboki, don zai baka kunya, don zai iya tambaya wanda kake ji nauyinsa kuje, ya zama abokinka kuje, bai san wanda kuke mu'amala ba, ya je na roƙonsa a gabanka. Akwai irin waɗannan mutanen. Sannan ya ce wa hubbu duniya, da wanda duniya kawai ya sa a gaba. Ya ce kaga wannan abu guda uku shine ginshiƙin duk wani sharri na duniya. Hasada shi da babban sharri na duniya. Abu na biyu, mutum mai kwaɗayi a ga wulaƙanci kuwa sharri ne. Sannan abu na uku shine son duniya. Menene son duniya? Ita kaɗai ya sa a gaba mana, ba taimako, ba ruwansa, kai kan shi kaɗai ya sa a gaba. Akan duniya ba abun da mutum ba zai iya yi ba. Allah ya sawage. Yanzu ka duba irin abun da aka mana a kasuwa, kaga abun tausayi ne, abun tausayi ne. Amma ta wani ɓangare kuma, wanda ya tura wannan kofofi na kasuwan da wannan attachment ɗin nan, ya ce da waya ya tura attachment guda biyu bai samu layu a makale ba. Wallahi lazim, a shagon aka zo ake wannan magana. Ya ce da wuya ya tura attachment biyu bai samu layu ba. Ya ce hatta veranda na ƙasa fa ya kasu ya samu, akwai wata layu ya samu ƙato haka, har abu ya bashi tsoro. Ya ce kai, a siyan kasuwan na haka suke. Malam, maganar nan a shago wani yanzu yake maganar nan, wanda suka tura wannan abu. Na ce to, attachment shi ma sai ba zai tsaya ba sai da laya. Tsakanin da Allah fa, mai attachment yana laya, mai shago ya zai yi? Ka san Allah mana da yaji wannan maganar, wani lokaci tausayin ma sai da ya fita a raina kuma. An yi wa wasu da yawa. Malam, akwai lokacin da nake cikin kasuwa, watakila wanda muke karatu don yana da wai zai iya gani. Ina robobin fiya watan nan shi yake siyarwa fa a kusa da ni. In ka fita shago lokaci na cikin kasuwa, a layin wajen wannan gyambo yana POS ɗin nan, a nan zaka ga abun nan yake siyarwa, robobin fiya ta yake tarawa fa ma da yake siyarwa. Amma wallahi malam, ina fita ya kawo ce, malam, na samu laya a wannan gurin fa, attachment ne ba da bu yake rufe gurin fa, ya samu katon laya saboda yana ciniki. Wannan tun kafin bar cikin kasuwar, halin da muke kenan a cikin kasuwar kenan. To Allah da ya sauke. To shine da ya zauna ya rusa abu, ya ce to fato ina ga, ya ce bai kama da mutum fa. Ya ce watakila ba banza ba ne Allah ya, saboda wasu Allah yana so wasu su warwaru ne, musamman tone tone kan iya tona kai ce ga sunan ina gani. To Allah ya sauke. Me yake kawo wannan? Son duniya ne. Attachment ba zai tsaya ba sai da laya. To kaga Allah ya sauke. To asalin sharri guda uku, yace wal furu'u salasatun, sannan reshunan sharri kuma guda uku ne. Kaga idan bishiya gimshikin ta kama, dole ta yi reshe. Yace na farko shine hubbur riyasa, son shugabanci. Mutum shi ko ina ya zamanto shine yake gaba, ba wai kana son ko kansila ko shugaban kasa ba, a wannan kamar ya mai, a'a, shi duk inda yake sai dai a sashi a gaba. Oga kenan, shi duk inda yake fa, to shi kan kawai babba ne kawai. To ta son shugabanci na yanzu ma yana daga ciki. To son shugabanci reshe daga cikin reshe na sharrin duniya. Ban tsallake cewa da za a tsaye da shugaba a gaban Allah ko alkali, sai ya yi nadama akan dibirin da ya raba tsakanin mutane. Wallahi ku duba Sayyidina Umar da ya zo ya gera hanyar Iraki, hanya mana gefen gari. Kusan yadda ya gera nan hanyar fada raƙumai suke wucewa. Wani ce masa, ya amiral mu'minina, kai fa za ka yaya haka? Ya ce wallahi idan raƙumi ya yi tuntuɓe a hanyar nan, sai Allah ya tambaye ni. Allah ji kan 'yan Najeriya. Raƙumi fa ake gera wa hanya, ba mutane ba, an gama na mutane. Wai raƙumi in yayi tuntuɓe Allah zai tambaye shi. A sai kenan raƙumi lokaci sai da Umar ya fi al'ummar Najeriya jin daɗi. Wallahi dabbobi sun fi mu jin daɗi, tun da su ana gyara musu hanya, saboda ana taruka Allah ya tambaye su ya aka yi raƙumi ya tuntube ba a gyara ba. To Allah dai ya sawaƙe. Matsalar ke cewa fatarisuna alar riyasa, za ku so shugabanci.
Fasatakunu nadamatan, sannan zai zama nadama da haushi ran tashin kiyama. Abu na biyu ya ce hubbu sana, son yabo. Mutum shi kullum yana so a yaba masa. Ire-iren sunan musamman a cikin jama'a. Ya ce to wannan reshe daga cikin reshe na sharri. Sannan na uku daga cikin na furu shine ce hubbul fakhri, son alfahari. Ai ni kaza ne, ni kaza ne, ni kaza ne. Yace kuga wannan abubuwa guda shida su ne asalin ginshiƙin sharri. Allah ya tsare mu. Yace marra Anas ibn Malik radiyallahu anhu ala diyarin kharbatin. Anas ibn Malik ya zo wucewa akan wani gari. Garin ɗin nan kharbatin, gari ya riga ya rushe, khawiyatun ala urushiha, ta kwanta ma kan diddiginta, gari ne fa. Qala hazi, kun san me ya faɗa? Yace ahlakaha wa ahlaka ahlaha albaghi wal hasad. Ka duba, ba na gaya mana ba, ita hasada wallahi tana rusa gari. Yace abun da ya halaka da wannan mutane hasada da zalunci ne. Hasada da zalunci ya rushe garin gaba ɗaya kaf. Kun san da zamanin da idan ana zalunci da hasada, Allah bai barin gari, Allah bai barin su. Amma mun ci alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam, don shi ya roƙa mana Allah kada Allah halakar da mu da irin abun da Allah ya halakar da mutane da suka gabata. Shine fa kuke ci. Don irin sabo da ake a wannan zamani, a wancan zamanin duk al'ummar da suka yi halakar da su Allah ke kai tsaye. Kuda mutanen Annabi Lutu, dalilin Lutu suke Allah ya halakar da su gaba ɗaya. Mu yanzu al'ummar nan ba a Lutu, har auren jinsi ma ake yi. Kaga Allah ba halakar da mu ba saboda addu'an Annabi sallallahu alaihi wasallama ya roƙa mana wajen Allah, ya ce ba damuwa, duk abin da ka roƙa amma albarkacin sa muke ci, shi yasa ba a mana wannan kisar ba. To shine haka ya ce Badatul Nufus, Badatul Majalis da Ibn Abdul Barri shi ya kawo wannan labarin. A sake na nuna mana ita hasada wallahi tana da illan gaske. A karatu na biyu, man sallama yake cewa dabba ilaikum da'ul umami. Bari mu shiga hadisai mu ga masalla yake cewa ya shige ku cutar al'ummomi da suka gabata, ya shiga al'ummar nan. Ku duba tun lokacin sai yake wannan magana bayan tun lokacinsa ya ce wannan ciwon ta shige ku. Matsala ke cewa alhasad wal bagba, hasada wal bagba da ƙyamatan juna. Yanzu wani idan zaka samu yadda ka san sai ya rasa inda zai sa kansa. Idan kana samu kuma ga 'yan hasada suka suna nan, ko kuma a gaya maka, a maka mummunan dubara, a baka mummunan shawari. Matsala ke cewa hiya halikatun. Kun ga wannan ababe guda biyu suna askewa. Halikatun dini, masu aske addini ne, ba masu aske gashi ba. Wasu suka ce a'a, halikatun dini nan yana shafe duk wani albarkar da ke cikin addinin a rayuwar mutum. Kuma kenan a sai abin bai da kyau. Tirmidhi da Ahmad suka ruwaito. Sai ga wata ruwaya na Abi Hurairah wanda Nasa'i da Ahmad sun ruwaito, masala yake cewa, yace la yajtami'ani fi qalbi abdin imani wal hasad. Masala yake cewa ababe guda biyu ba su haɗuwa a zuciyar mumini, imani da hasada babu. Shi yasa malamai suke cewa duk wanda yake da hasada ba shi da imani. Kaga wannan ya yi daidai da ayan Ƙur'ani ta balaga, sannan ya yi daidai da magana na Zakariya, abinda Allah ya gaya wa Zakariya da Allah ya ce am yazuruna nas, kuna mutane hasada alama atahu lahu min fadlihi. Ai rashin imani ne.
Sannan da Allah ya ce, yake gaya wa shi Annabi Zakariya, yake gaya masa shi alhasidu na adu li ni'mati mutasaqqidun li qada'in ghayra radin bi qismati, bai yarda da abun da nake da shi ba. To shi yasa manzo yake cewa la yajtami'ani fi qalbi abdin, ababe guda biyu ba za su haɗa cikin zuciyar mutum ba, al-iman wal hasad. Imani a samu hasada, to ba za ta samu ba. In akwai imani, lallai kai da hasada kan zai tafi. In akwai hasada, babu imani. Allah ya kare mu. To kun ga kenan wannan muna nuna illansa addinance kafin mu zo illansa a gangan jiki. Sai hadisi na wato Salaba, matsala yake cewa la yazalu nasu bi khairin ma lam yatahasadu. Imam Tabarani ya rawaito shi, ya ce mutane ba za su gushe ba suna cikin ɗimbin alkhairi da albarka muddin idan ba sa yi junan su hasada. A sai hasada tana kore albarka, shine kenan za mu fahimta, hasada tana kore alkhairi. Yanzu hasada wasu sa daga cikin babin at-takhsiyatu wanda ake kiransa hau a maka alkawari sai a ɗaure biyu saba suka ce hasada na cire wannan abu. Hasada yana sa mutum ya yi saɓani da abun da yake buƙata. A gida ka za a baka appointment, a sai akwai wanda ba sa so, ƙarfi hasadan su yana da ƙarfi har magana ta wata shiri rishi gaba ɗaya. Idan hasada ta yi ƙarfi a jikin bil adama, ka ɗauka sihiri aka maka wallahi, don har zaka ji kamar kwari suna yawo a jikinka, duk dafin hasada na jikin bil adama ne. To shi yasa misali ke cewa la zal nasu bi khairin ma lam yatahasadu, mutane ba za su kuta suna cikin dimbin alkhairi muddin idan ba sa sunan su hasada. Don Allah jama'a, mu cire hasada. Rashin cire hasada, to ba za mu taba ganin alkhairi ba. Hadisin Anas ibn Malik, hadisin nan sananne ne, Bukhari ya kawo, Muslim ya kawo. Manzon yake cewa la tabaghadu, kada ku bi juna. Kin juna shi yake kawo hasada. Yace wala ta hasadu, sannan kada ku yi wa junan ku hasada, kada ku yi. Sai ce wala ta dabaru, kada ku juya yan uwanku baya, ce ni ba ruwana da wane yau. Sai ce wala ta qada, kada ku yanke wa juna al'amura. Taqada, ku yanke wa juna kwata kwata, sai dai don mutum munafiki ne, munafiki fitar kansa. Sai ce wa kunu ibadallahi ikhwana, ku zamanto bayan Allah wato nagari, yan uwan juna kenan. Kun ga jama'a, a addinance hasada haramun ne, hasada yana kore alkhairi. Kafin duba kuma a likitance, hasada yana cutarwa. Wato idan ta shiga jikin mutum, hasada da kambun baka, har zuwa makaranta fa yana hanawa wallahi. Zuwa makaranta da kasanin nan, zuwa gun karatu yana hanawa. To don haka Allah ya sa a dace. Qala Allah ta'ala, Ubangiji yake cewa wadda kathir min ahlil kitabi, ya ce da yawa daga cikin ma'abotan littafi wadda suna so, me suke buƙata? Law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara, da an mayar da ku bayan kun imani da Allah ku zamanto kafirai. Saboda mai Allah ya ce hasada min indi anfusihim ne, hasada da kaima da ke cikin zukatansu ne kadai, shi yasa haka suke buƙata. Kaga wannan Allah ya nuna mana kenan haka su kafirai suke buƙata. Min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, bayan gaskiya ta bayyana gare sun gane. Abun da ta suke wannan magana saboda lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam balarabe ne, ba a taba annabawa annabi balarabe ba. Kullum suna buƙatar Yahuda suke mulkan mutane. Kamar na lokacin sallah ya yi kiran sallah ko? Bismillah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
To wannan kenan yake nuna mana hasada mugun ciwo ne. Sai aya ta biyu inda Allah yake cewa am yahsuduna nasa ala ma atahum Allah min fadlihi. Na mutane hasada akan cikin abin da Allah ya ba su daga cikin falalansa, Allah ne ya bayar. To shine yake cewa fal yahudu qalu, su Yahuda suka ce, ma sha'anu Muhammadan adan nubuwa, menene lamarin wannan annabi Muhammadu, an ba shi annabtaka, kama ya kama yadda yake riyawa. To wannan hasada tana damun su, tana damun su. To kaga inda aka samu tushen kenan. Sai karatu na uku, don duka wannan na ɗauke shi summarizing ne kawai aka ɗauko, amma abin da aka kawo a irin littafin nan su za a gama shi akan illan hasada fa da kambun baka da yadda yake. To kun san wannan dole sai da zazzabo kawai a yi karatu a kai. Har idan da muka ta sati mai zuwa za mu ƙara ba zan ƙara rubuta wasu kuma a kansa irin illan da yake yi. Abu na uku, aradul hasad wal aini. Menene alamominsa na hasada da kambun baka in ya kama ka? To shi yasa da na ce mana mafi yawan wasu cututtukan nan, mafi yawansu wallahi ba na asibiti ba ne. Bugun zuciya, hawan jini, wai low BP, wani getsa, akwai wani getsa sai a ce maka gastritis, ka je wajen gastrology ya ce maka gastritis. Wani lokaci duka wallahi ba na asibiti ba ne. Kawai yanayin yadda kibiyar ko yanayin yadda hasadan ta shiga jikinka ne da sababa maka wannan ciwo, wallahi irin yanayinsa. Shi yasa kullum muke magana, muke faɗa akan a daina barin mata su doki yara su tafi gurin buki, yaro ya dawo yana makyarkyata da zazzaɓi. Duka wannan muna yawan bayani a kansa, amma ina ya ce kasiru minan nasi, da yawa daga cikin mutane, yusabuna bil aini, kambun baka ko ciwon hasada na samun su, amma wa hum la ya'lamuna, alhali su ba su san wannan ciwon ne ya taba su ba. Liyannahum, saboda su, yajhaluna, sun jahilci hakan, ba su gane hakan ba. Aw yunkiruna, ko kuma suna inkari tasirin aini, samun ƙarfin kambun baka na ido, kamar ko maita da muka yi bayan ɗazu. Wasu su ce akwai maita, wasu ce babu maita, kamar yadda muka yi bayani a farko. To akwai masu inkari, wasu su ce aljani na shiga jiki, wasu ce aljani baya shiga jiki. To ire-ire wannan To ko kuma haka a garin kai inkarin wani abu, kuma alhali abun din ne shine wanda yake cutar da kai. Yace fa inna aradal aini wal hasad, yace lalle alamomin na ainu da kam da hasada, abin da nake haɗa su gaba ɗaya, abin da aka kawo littafin ne. Yace ba a ci gaban mata tsakanin hasada da ainu ba, saboda duk kusan tafiyan su ɗaya, sai ido ya gani zuciya hasada zai shiga. Galiban mafi rinjaye alamominsa tasaru tana bayyana ne ala suratin maradin jismiya, akan sifan rashin lafiya ta gangan jiki ta ɗabi'a. Ka saba da zazzaɓi, to da haka yake fara mafa. Kullum zazzaɓi bai ɗaukewa, kullum zazzaɓi bai ɗauke. Ka sha paracetamol, an maka allurai, an maka IV, duka bai bari ba. An yi tesis a ce maka typhoid, malaria kaɗan ne, amma baka daina ji abin da kake ji ba. To wallahi cutuka guda biyu ne, ko kambun baka ko hasada ne. Sannan mashakil, kullum matsaloli da bai karewa. Aradul hasad, suka ce alama hasad ɗin ta bayyana, suka yi tasaru alal mali, yana iya sauka akan dukiyar mutum. Ka rinka asara kenan, asara fa bila adadi. Wal badan, yana iya sauka a gangan jikin mutum, ya sa maka ciwo, kullum kana hanya asibiti, kullum yan tara fayil naka za a ɗauka kamar mutane aka ɗauka aiki a sai kuma duka fayil naka ne na asibiti ne, sai a ɗauka darakta na ɗaukan aiki ne. Har ya gaji ma mutum ya sha ƙwaya tafi ta kansa. Wal iyal, sannan na iya faɗo akan iyalinka, sannan yana iya sawo saɓani a gida sosai. Suka ce bi hasabi mukawwanata, da daidai gurgudun yadda abun ya kama ka, to daidai gurgudun abun da yake wulakantar da kai ko jikinka ko iyalinka, yanayin ƙarfinsa a jiki, yanayin abun da yake saka ka daga cikin matsaloli. Sai ce wa min abrud aradul aini wal hasad, mafi manyan manyan mafi bayyana alamomi na hasada da kambun baka, alamansa da ya fi bayyana, abraza abun da ya fi bayyana ne. Wa barazu lillahi wahidul qahhar, ko fito na fito ne kenan, sun yi fito na fito da Allah ko, to shine abraza. Ma'ana alaman hasada, ciwo idan ya kama gangan jikinka, alaman da ya fi fita kuma wallahi yanzu shi yake da ciwon kai bai bari ba. Buskan ne, alluran ne, Panadol Extra ne, duk wani sunan manya-manyan kafin da aka rubuta abun nan ka ɗauka ka haɗe bai bari ba. Don Boskan sunan mutum ne ai, Panadol duk sunan mutum ne. Ina fata na fahimta. Yanzu ko Magi, Magi ma sunan mutum ne fa. Magi sunan wanda yake giri, Magi sunan mutum ne. Ina ga a 1886 ne aka fara fidda Magi a lokacin. To wannan sunan mutum ne. To duk irin wannan ababen na ci, an ci shi, an sha, matsalan ciwon kai bai bari ba. Ba na ce maka Magi yana matsalan ciwon kai ka je ka sai Magi ba. Wannan ina da na zuwa maganan sunayen mutane ne da ke kan kwalayen magunguna ko kwalayen abun da muke sha, shine na kawo. Amma Magi baya matsalan ciwon kai. To in dai irin wannan ciwon kai ta tsananta, to wallahi malam ka bar maganan asibiti, ka bari ka koma ka nemi na gida wanda ya san yadda ake haɗawa da wanda ya san alamominsa. Ina fata na fahimta. Ba kamar yanzu aka zo aka fake mana da Islamic medicine aka bata mana sunan musulunci ba. An bata mana sunan musulunci, Islamic medicine, Islamic chemist, ka je kasa ruwan mace aka kasa da nonon mace. Ai wannan abun kunya ne. Ina fata abun kunya ne, wallahi abun kunya ne. Sannan kuma ba sa so mu faɗa, mu kuwa za mu faɗa tunda aikin mu ne, dole a kafa sai aiki, ko ba haka bane? To ai wanda ya san abun da yake ba zai kasa wannan ba, zai kasa ba. Za ka samu haka a pharmacy, eh, za ka samu wannan a chemist, chemist na bature ma, bature dai.
Shi ma bai sa wannan, amma kai musulman, wasu ma ustazai ne ba, wallahi wasu ustazai ne, wasu alarammomi ne, kuma an kasa ba damu ba. To Allah da ya sawaye. Sai mu muna da adawa da abun din ya fi ƙarfin mu, muna da adawa da irin wannan fotunan ba za muna adawa da shi. Abu na biyu ce as-sauda al-sufratu fil wajhi, fitan kuraje baki-baki ko fatsi-fatsi a fuska wanda bai jin magani. Duk wani magani da ke cire kuraje ka sa bai bari ba. To gaskiya akwai alaman wannan kuraje, wani ma a baya zai fita kanana kanana, bakage bakage ko fatsi fatsi haka. To duka wannan dafin ne fa yake fita a jiki. Wasu suna zafi, duk wani ma akwai wani in ka fasa ya sake fita, wani in ka fasa, wani sai ka shekara 10 da shi bai bar jikinka ba. To duka wannan akwai alaman hasada ta fada a kanka. Na uku akwai kasratu tabul, yawan fitan fitsari. An gwada ka baka da ciwon shuga, an gwada kodar ka bata da damuwa, sannan hantar ka bata kadu ba, ba sanyi ne kuma a jikinka ba, amma yawan fitan fitsari. To wannan ma alaman suka ce hasara da kambun baka in suka yi suna saka wannan. Sai wata arruk, yawan hada zufa, ba gidan biredi kake ba, ba mota kake da shi wanda a ce baka kunna AC ba, amma malam zufa ya keto maka har kayan ka ma su fara yagewa. Akwai irin wannan kaɗan, ba ruwa kake yawan sha ba. To musamman alama ta zufan nan shi yafi. To duka wannan alama ce ta wannan. Sai dufu shawatil akli, raunin cin abinci, yana in yawa yana hana cin abinci, kaga kwata kwata baka sha'awan abinci. Sannan ba gastritis kake da shi ba, ba matsalan colon kake da shi ba, ba wai matsalan wata ulcer can ba, amma san baka son cin abinci kwata kwata, baka jin sha'awan cin abinci. To duka wannan yana daga cikin alaman mafi bayyana idan kambun baka ko kuma hasada ta kama mutum. Akwai alam asfaliza, akwai ciwo ta spinal cord ta bayan nan, L7 ɗin nan, wannan sai ta rinka ciwo, a je x-ray a samu normal, ko kuma a x-ray a samu ta kauce. Duk kambun baka yana ya kauce da wannan abu, ciwo kawai baya bari. Sannan wasiƙalin da nauyi, yadda ka san goyon buhun siminti kai kaji bayan yana nauyi. Shafe-shafe su abu nike su loko, ba abun da baka loka a gurin ba, duk bai bari ba. Alama kenan inda ciwon ya je ya kama kenan. Wa alamun fil katafaini, yawan jira a cikin tafin hannu ko kafa. Wannan jama'a suna yawan kukansa, tafin hannu ya kama ciwo da kafa, cikin tafin kafan nan fa ai tai ai tai. Ba ciwon shiga kake da shi ba, ba uric acid ba, a gwada gaba ɗaya ciwon kafa da tafi da kafaɗu suka duka wannan alama ne ta kambun baka da ainu. Ku duba hasada ma jama'a, bayan Allah ya haramta ga illansa, to ga illansa a gangan jikin bil'adama. Sai ya ce na shida, ya ce khafan fil qalbi, bugun zuciya, zuciya ta rinka tana seizing kit, ka tsorata, kullum kana cikin tsoro. Ya ce wa yusahibu halau, bayan ta buga sai ka ji kana razana, kana tsorata. Yanzu akwai ciwon da kika mutane, ciwon da aka karanta depression, haka kai mutum ya kama tsorata. A jiya maka endoscopy shiru, ulcer ne ba shi ba. To wallahi yanzu depression ciwon ya yi mutane yawa, ka kasa bacci. To kun ga duka wannan abu hasada da kambun baka ne, in yayi yawa yana hana mutum wannan sakai. Wa khawfu min al-maut, da tsoron mutuwa. Tsoron mutuwa kan ba sai sun faɗa ba, shi kai ko ba kambun baka ai ba wanda yake son mutuwa ai tsakanin da Allah fa, ai shi kan da ya cire shi ba damuwa. Ai mutuwa ka sai dai ta zo carab kawai, amma ba ta zo carab ka ai.
To ko mai karatu ma sai a hankali, gaskiya, magana ta gaskiya. To sai ta bakwai, ash-shu'ur bid, sai mutum ya dinga yana jin kunci, kunci kawai a rayuwa. Za ga wani kan yana samu fa, amma sai ya rasa ganewa kansa, yadda ka san an ɗaure shi haka, kullum cikin kunci yake. Attawon sai mutum mai yawan abun nan hamma, ka ji ka koshi ba, bai da damuwa, amma sai ga ha ya sa hannu a baki, hamma, daga ya zauna kawai hamma. To duka wannan yana daga cikin alamominsa wanda suke a bayyane. Sannan wa raghabatil bukai bila sababin, ɓangaren mata, son kuka ba tare da dalili ba, haka kawai, ko yaro ƙarami kaga yaro haka kawai ya fashe da kuka ba ta wani dalili ba, ko da daddare ko da rana, ko ya mace, to wannan alama ne akwai kambun baka da hasada a kanta. Na takwas, hararatu fil jismi, zafin jiki ta ciki ciki, amma ka taba waje ba za ka ji shi ba. Sai mun kai ƙarshe ba ko ta ne ayi haƙuri, tun da aka ce ayi karatu ayi haƙuri, bai dace mu takaita shi haka ba. Ina fata na fahimta. Domin jiki, zafin jiki, to shi ma yana kawo wannan abu. A kambun baka da hasada yana sa wannan. Sai alkabatu wasu, sai yawan bacin rai. Ya ce maka alkabatu ɗin nan, wato kullum kana cikin bacin rai baya misaltuwa, haka kawai ranka ya ɓaci, haka kawai kaga ka tsani mutane, haka kawai. Akwai irin wannan, wallahi haka kawai zaga wani ya tsani mutum haka kawai, ya fara mu'amala da wannan ya tsane ka, ba mu'amala ma ya tsane ka, haka kawai yana tsanan mutane. Sannan kuma da yin shuru, daga mutum ya koma gefe shuru, ba ya so kowa magana, bai shigan jama'a. A taibu fil mashi, gajiya wajen tafiya, nan da nan ya gaji, nan da nan ya gaji. Sai kasratun nisiyan, sai yawan mantuwa. Yawan mantuwa in yayi yawa to yana sakawa haka. Za mu karanta ta huɗu mu bari tun da nuna lokaci ya yi. Sai mu karanta ta huɗu, ba za mu faɗi magani ba, ba lokaci ya yi ba. A kun nuna lokaci ya yi, shikenan a karanta, ba za a faɗi maganin ba. A haka za mu yi. Sai aradul aibi wal hasad waqtul ruqyati, alaman hasada da kambun baka lokacin da aka yi mutum ruqya. Idan aka ji ana mutum karatu na ruqyan nan, ko mace ko namiji, idan za a mutum ruqya, inda alamomi guda 10 nan da zan karanta suka bayyana, alamar mutum akwai kambun baka a kansa, da alama kuma hasada ta kama shi, ko kuma ka ji ana karatun Qur'ani, ko kuma ka je gunda ake wa'azi, ko ana huduban juma'a, duk da inda ake karatu, in dai za ka ji irin wannan alamomin, to akwai alaman kambun baka akan mutum. Na farko, ƙasar tasa'u, yawan hamma, almaskubu bidumu'i, wanda ke haɗe da hawaye. In dai kana yawan hamma haɗe da hawaye, wasu ba suka ce ko ba a karatu ba, alaman kambun baka, bakin mutane ya maka yawa, hasada ta faɗa a kanka, musamman idan wajen karatu. To haka nan mace ko yarinya ba gane ba, a ce a kai ta wajen masu ruƙuya, a ji ana mata karatu, kaga tana hamma, tana miƙa, hawaye na fita, to akwai alaman kambun baka. Amma wanda bai sani ba, irin muna ruƙiya, sai ce maka ai aljanin yana haurowa ne, baya iya magana ne. To akwai irin su ai. To inda baka gwada ka harkar ruƙiya ba mal, akwai damuwa. Duk irin wannan alama za su bayyana, sai ce iskan din mai taurin kai ya kama dukan mara lafiya ma, a ce yana taurin kai, gashi nan ya hauro ya iya yi magana, babu, baka gane logar ba ne. Alaman wannan kambun baka da hasada ne ya mata yawa ko ya mai yawa. Jama'a na fahimta ko?
Annu'asu wa ragabatu fil nawmi. Annu'asu shine gengedi da son yin bacci. Sanda ake huɗuba ko ana karatu mai amfani, kaga mutum yana yawan gengedi. Ko ina za ka ga hankalinsa kwance, amma in za a yi karatu ko wanda za ka mutum ya kama gengedi. To sai na gaya mana cewa ya mana yawa ai. To akwai alaman kambun baka ko kuma abun da sai dai don dama ka gaji, musamman wajen karatun Qur'ani. Wannan kenan. Na uku, kan yushiru bi takhdiri fi jasadihi, wa ga zai jijjika bo jikinsa gaba ɗaya ya sake. In ana karatun Qur'ani ko ruqya ga mara lafiya, sai ka ji aka ji jikinta gaba ɗaya kula ya sake haka, gaba ɗaya ba ƙarfi. Da kuma ta zo da ƙarfinta ko ya zo da ƙarfinsa. To wannan ba iska ba ne, kambun baka ne ko hasada. Na huɗu, attaja'ush, yin gyatsa, yasdadu, wanda yake daɗa ƙaruwa sanda ake karatu. Wannan kan ko shekaran jiya na an kawo wata, ba karatu ake ba ma, amma getsa ta yi getsa ya fi 10 ma. A sai sun yi asibiti a sun gaji gyatsa. To getsa in ta yawa wani lokaci, malam, ba gastritis ba ne, kambun baka da hasada ne ta yawa a jiki, ta faɗa kan tumbin mutum. Sai na biyar, haratu fil badani, zafin jiki sanda aka fara karatu. Wannan alamar lokacin da ake karatu fa, saka jikin mutum ya ɗauki zafi har ya fita a waje.